أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ.
لقد غاب نور الشمس في نور صدره، كما دق قدر الكون عن أزم قدره، فكل قليل في فكامات كسره، فكل قليل في فكامات كسره. صناديد آل الأرض دانا لأمره، وشمس الضحى أقوى من الأعين الرمس. أتانا بقرآن كريم مفصل، أتانا بقرآن كريم مفصل، يكاد يهط الأسم من كل منزل. حقائقه أودت بكل مؤدل، حقائقه أودت بكل مؤدل، صحائفه لم تبق قولا لمبطل، صحائفه لم تبق قولا لمبطل، فلا نفس إلا كفية عند مقتسي.
To, malam ya siffata hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hasken ma ba gaba ɗaya ba, sai ya ɗauko hasken ƙirjin Annabi alaihi salatu wassalam. To yana nufin hasken zuciyarsa. Sai ce laqad gaba nuru shamsi, hasken rana ya ɓata, fi nuri sadrihi, a hasken ƙirjin Annabi. Wai duk hasken rana sai da ya ɓata ɓat ba a ganinsa in ka haɗa shi da hasken ƙirjin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Shi Annabi alaihi salam, Ƙur'ani ya ambace shi da haske. Laqad ja'akum nurun, sannan ce wa kitabun mubinun. Laqad ja'akum minallahi nurun, haske daga Ubangiji ya zo muku. To dan kada wani ya ce ai Qur'ani ake nufi, sai Allah ya ce wa kitabun mubin, da kuma littafi mai bayyanawa. Kaga waye hasken kenan? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce Allahu nuru samawati wal ardi. Malamin tafsiri sai su ce Allahu munawwiru samawati wal ardi. Allah ne yake haskaka samai da ƙasai. Mathalu nurihi kamishkatin. To sai suka ce wannan mathalu nurihi din manzon Allah yake nufi. Shine kamishkatin fiha misbah, al misbah fi zujaja, az-zujaja ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajar, har izuwa ƙarshe inda Allah ya ce nurun ala nurin. To nan ma suka ce annuru na farko hasken Allah, annuru na biyu kuma manzan Allah. Sai Allah ya ce ya hadillahu bi nurihi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya so da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai sanya faɗaɗa ya tafi a shafa daga yadda alƙali Iyad ya ɗauko wannan ayar ya alaƙanta tafsirin da wasu malaman suka yi mata da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To haskensa alaihi salatu wassalam yana da haske na ma'ana, yana da haske na zahiri. Haske na ma'ana shine shiryarwarsa alaihi salatu wassalam, da baiwar da Allah ya masa, da yadda ya game duniya da shiryarsa. Wannan shine haske na ma'ana. Kuma duk wanda ya bi shi ya fita daga duhu, domin kafirci duhu ne, shirka duhu ne, amma musulunci haske ne. Allahu waliyul lazina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Yace Allahu waliyul ladina amanu, Allah ne majibincin wanda suka yi imani. Yukhrijuhum min az-zulumat, yana fitar da su daga dubbai.
Duhun shirka, duhun zalunci, duhun san zuci, duhun kaza, duhun kaza. Ashe duhun yana da yawa. Sai ce kuma yana fitar da su daga dufai, bai ce ilal anwari ba, sai ce ilal nuri, zuwa haske guda ɗaya. Shine hasken da Ubangiji ya aiko babban bawansa da babban littafinsa. Shikenan. To Annabi alaihi salatu wassalam yana da haske na ma'ana, to sannan kuma yana da haske na zahiri. Goshinsa haske yake yi, alaihi salatu wassalam. Haƙoransa haske suke yi. Malam na kabar yana cewa murmushinsa idan ya fita sai ya haske inda kake, inda kake sai haske ya haske ka. Ce ya fi rana, ya fi wata, ya fi taurarin falaki. Jalla bai tamka tasa ba, ko a kama ko a saki, amma dai bai yi kama tasa ɗin ba, sallallahu alaihi wasallam. To yana da haske na ma'ana na zahiri. Ce idan yana magana, iza ta kallama ru'iya kan nuri ya karuju min sanayahu. In yana magana sai a dinga ganin wagwal wagwal wagwal, haske na fita ta tsakanin wushiriyarsa. Idan yana magana yana kallon bango, sai a dinga ganin hasken haƙorinsa a jikin bangon. Bangon yana ƙyalli, yana haske da hasken manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wani sahabi ya zo gurinsa da daddare zai tafi, ya ce ya Rasulullahi, hanyar mu akwai duhu. Sahabbai ne guda biyu za su tafi, ya Rasulullahi, hanyar mu akwai duhu. Annabi alaihi salam sai ya ce in ga sanda hannunka, sai ya miƙo sandar, sai shafi sandar, sai ga saman sandar yayi haske ɓul, sai to ku tafi. An ce shine asalin torchlight. Daga nan aka kwaikwayi za a iya yin abin da za a riƙe hannu a haska, sandar ta zama torchlight. Sai suka zo kuma inda za su rabu, ɗaya zai yi nan, ɗaya zai yi nan, ya za a yi da hasken? Sai ɗaya ya jona ɗayarsa a jikin ɗaya sandar, shi ma sai hasken ya ɗauka. Shi kenan sai hasken ya zama biyu, kowa ya tafi gida da hasken, alayhi salatu wassalam. Ana Aisha Allah ya ƙara mata yadda tana cewa idan ina neman abu a ɗaki na, in dai annabi na ɗakin da daddare ya lulluɓa, ta ce sai in sa hannu sai in ɗan janye daidai ƙafarsa alaihi salam, sai in ga abin da nake nema ɗin, sai in mai in rufe. Shi ne ce laƙad gaba nuru shams fi nuri sadri. Duk hasken rana gaba ɗayansa ya ɓata ɓat, ba a ganinsa in ka haɗa shi da hasken ƙirjin ma'aikin Allah. Kama dakka ƙadarul kauni, kamar yadda ƙadarul kauni, matsayin halitta gaba ɗaya in ka tattara su, dakka ya zama ɗan mitsitsi an uzumi ƙadirihi in ka haɗa da girman ƙadarin manzan Allah alaihi salatu wassalam. To ai ba mai girman aka yi magana matsayin manzan Allah alaihi salam. Annabawa alaihi salatu wassalam kowa da irin matsayinsa, kowa da irin ƙadarinsa, amma kafin a zo magana ƙadarin manzan Allah, ka ji yadda Allah yake wa annabawa ɗaya bayan ɗaya, ka ji yadda yake musu kirari. Ya ce wa annabi Musa ko annabi Isa, wa kana inda Allahi wajiha, yana da alfarma a gurin Allah. Amma idan ana magana alfarmar manzan Allah, alfarmar babu ita, ta ɓata. Ce innahu indana lazulfa, yana da matsayi a gurinmu. Kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya, innahu kana abdan shakura. Haka yake gaya annaba ɗaiɗaikunsu. Amma idan aka zo matsayin manzan Allah alaihi salatu wassalam, to alƙadarin kowa ya ɓata a cikin alƙadarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa suratul anbiya'i sai ta baka sha'awa. Ya faɗi wannan annabi, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan. Da ya zo kan shugabansu sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zance ya ƙare. Kai ba mu aiko ka ba sai dan ka zama jin kai ga dukkan talikai. Annabawan suna cikin talikai, to har su ɗin shi kenan an gama faɗa matsayinsa. Shi ba sai an tsaya lissafin mun baka kaza mun a'a, Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kawai gaba ɗaya kai ne rahamar duk wanda ba Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa annaba da manzanni kenan. Akwai wani mai rago wata alfarma ko wani matsayi? To shi sai ya ce kama dakka qadrul kaun, duk talikai matsayinsu ya koma daƙiƙ ɗan mitsitsi. An uzumi ƙadiri, kana raba shi da girman alƙadarin manzan Allah alayhi salatu wassalam. Ce fa kullum duk wannan da muke faɗa ƙalilun ɗan mitsitsi ne fifa kamaci kusurihi daga cikin taron abin da yake da yawa na manzan Allah. Inda Laraba suke faɗa ko gaidin min faidin, mitsitsi daga mai yawa. Duk abin da ake faɗa mitsitsi ne a cikin mai yawan girman manzan Allah alayhi salatu wassalam. Busiri yana cewa wa kulluhum min rasulillahi multamisu. Duk manzannin da wannan annabawan da suke da mu'ujiza iri-iri, ya ce to gaba ɗayansu min rasulillahi multamisu, dosana suka yi daga manzan Allah. Me iltimas? Wani ya kunna a ci balbal, wani ya zo ya dosana. Wanda aka dosana a ci balbal ɗinsa ya san an dosana za ta ragu? Ita to kamar haka suka yi manzan Allah. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun. Sai me? Wa kulluhum min rasulillahi multamisun. Na'am, garfan min al-bahari. Yace kamar kamfatar hannu a cikin teku. Yanzu teku ta Lagos ka zo ka sa hannu ka ɗibi ruwa, ai dawo ma daga tekun Lagos ɗin da rijiyar gidanku, cikin ruwan hannunka daga cikin rijiyar gidanku me? To ba ya ce garfan min al-bahari, cikin hannu ne daga teku. Aw rashfan min diyami, ko kuma ruwan da ake makawa sha'a, irin ruwan nan mai yawa shi aka cewa diyami. Ka ji kamar duniya za ta tsage saboda ƙarfin ruwa. Ce to sai ka zo ka buɗe baki a tsakiyar sarari, wai nawa ka sha daga wannan da ake yi? Wanda ka sha ɗin shine rashfu. Ce to kamar haka ne akan abin da annaba suka samu in ka haɗa shi daga manzan Allah. Ya ce kai shi fa manzan Allah launa sabat qadruhu ayatuhu izaman, launa sabat qadruhu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Yace da fa ana kaddara annabi, da mu'jizozin sun kaddara annabi yadda annabin yake, ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Ce wala duk sanda aka faɗi sunan manzon Allah a gaban tsohon kabari sai na kabarin ya miƙe. Yace to lam yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi, sai dai Allah ya kare wannan, bai dora mana abin da hankali zai rude ba. Ce hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi, dan kada kuma mu shigo ta dimuwa da ba. Ce sai aka ƙyale mu gurgudan hankalin mu kawai. Ce haka Allah ya mana. Yace sanadidu ahlul ardi, manya-manyan shugabannin duniya, da natili amrihi, sun dawo sun yi biyayya ga umarninsa. Duk wanda ake jin wane ne sai da ya dayar suna. Sai da ya dayar suna. Ya ce wa shamsu duha, ai ranar walaha. To nan yana nufin manzon Allah din alayhi salatu wassalam. Shamsu duha, lokacin walaha ya rana take, kaga babu wani dan duhu a jikinta, wani dan yalo yalo fatsi fatsi duk babu. Zaka ganta tayi tas irin 9 na safe ko 8 na safe, 9, 10, ai rana ta gama fitowa tangararan ɗinta. Yace to shi annabi alayhi salam a qawamin al-ainur rumsi, yace to in ka ɗauko wannan ranar a lokacin walaha, ai ta fi ƙarfin ciwon mai ciwon ido ya ƙura mata ido, to mai lafiya ma ba zai iya ba, lafiyayyen idan ma ba zai iya ƙura mata kallo ba. To yana magana su wannan manyan shugabannin duniya, annabi ya zo waye kuma zai iya wani abu. To yan sai ya dawo magana Qur'ani, Sai ce atana bi qur'anin karimin mufassali. Ce annabi ya zo min da alqur'ani, littafi ne mai girma, mufassal, wanda aka yi komai nasa dalla dalla, ba wani gumudi, ba wani ɗaurin ɓoye, komai filla filla, sai dai wanda bai gane ba bai gane ba. Ya ce wannan ƙur'anin ya kadu ya huddul usma. Al'usum su ne wasu, akwai wani akuya da suke ce masa usum, irin awaki ne na dawa kyawawa, amma gwanin gudu ne. Barewa ita ma suna ce mata usum, ita ma gwanin gudu ce. To sai su fata su, ya ce to ko barewa ya kadu ya hudul usma sai ta faɗi min kulli manzili, a komai matsayinta, in ta jera gudu da fasaha da fasaha Qur'ani sai ta faɗi. Ballantana wani nan wai larabawan ake faɗawa, ba wani balarabe da zai iya kwaikwayo wani abu na Qur'ani. Sai ce haƙa'iquhu, kaga haƙiƙoƙin da suke cikin Qur'ani, audat sun kayar bi kulli mu'addili, duk wanda yake jin ya isa, sai da ayoyin Qur'ani suka kai shi ƙasa. Kaga balarabe yanda yake da jin isa, yana jin ba wanda zai tankwara shi, amma Qur'ani ya kai zo ya dinka tankwara su din. Balarabe bai yadda ka nuna ya gaza ba. Duk zaman lafiyar da kuke da balarabe, to ka nuna ya kasa. Kowa ya kai ka za ku bata. Ai shi bai da kasawa ba, bai da kasawa ba. Balarabe ne fa yana da aboki balarabe, abokin sarki ne, sai shi wanda ba sarkin ba ya kawo wa sarkin ziyara shi da mahaifiyarsa. Sarkin ya yi musu karɓa ta girma ta karramawa, aka shigar da su fada ta alfarma, ana zaune ana tattaunawa. Sai mahaifiyar sarkin ta ce wa mahaifiyar abokin sarki, da Allah miƙo min ƙwaryan nan. Wannan kalmar miƙo min ƙwarya, ce an raina ni, dama zuwa ne a mai ni baiwa, a ce a sa ni miƙo ƙwarya, abin da ya kani kenan. Abokin sarkin nan take ya cire takobi, ya cire kan uwar sarkin. Ce yaushe muka zama bayan uwarka za a sa uwa ta miƙo ƙwarya? Wannan fa su haka suke fa, ko ba wai ɗaya ba ne, a'a, a haka suke gaba ɗayansu. Shi balarabe bai san raini ba, miƙo ƙwarya shi kenan. Wata ta ɗauko nono a cikin ƙwarya, wani balarabe ya tsoma ɗan yatsa a ciki ya suɗa hannun, sai da aka shekara 40 ana yaki. Shi ya isa ɗan wannan ƙabilar ya sa yatsa a ƙwaryar nonon wata ƙabila daban. Isa ce daga dara da jin ba wanda ya isa. Balarabe yana da gona, rannan ya shigo gonar sai ya ga kuciya ta sauka a gonarsa, ta yi ƙwai. Sai ce to kuciya, tunda kika zaɓi gona ta ta zama miki masauki, na ga mai taɓa ki. Akwai amininsa wanda koyaushe suna tare. Aminin yana da taguwa, yana da mahaifiya, mahaifiyar tana da taguwa. Sai taguwar mahaifiyar aminin ta shigo gonar wannan, a garin kewaye sai ta taka ƙwan kurciyar nan, sai ƙwan ya fashi. Yana shigowa sai ga taguwar ta taka ƙwan, ya cire kibiya sai ya harbe taguwar. Don me za ta zo ta taka ƙwan kurciyar da ta zo gona ta neman kariya? Aka kashe taguwa. Labari ya je mai taguwa, wani abokin ɗanki ya kashe miki taguwa. Ta ce a kira mata ɗan nata. Ya zo, ta ce abokinka ya kashe min taguwa. Ya shiru. Ya ce to babu, a yi haƙuri, tun da wane ne ya tsira, amma ni zan baki taguwa ko guda ne yake so. Sai ta fashe da kuka, ce ashe ban da gata, Kashin taguwa sai dai a biya ni. Ce na ɗauka na wuce, sai dai na ɗauka na wuce haka, sai dai a ɗaukan mun fansa. Kawai ya ce an gama. Yana fita ya sa kibiya ya harba abokin, ya kai shi har lahira. Daga nan sai faɗa ya balle tsakanin wannan gidan da 'yan wannan gidan. Sarkinsu da kansa ya ce a wannan yaƙin baya ci da dalili, bai kamata a yi wannan yaƙin ba, aminai aminci ai ya wuce haka. Nan da nan sai takarda duk ƙabilun da suke ƙarƙashinsa kan wanda ya shiga wannan yaƙin babu dalili. Ɗan sarkin ya tafi ya kai wasiƙar, wata ƙabila suka gan shi zai wuce, suka ce sarki ya aika shi ya kai takardar yaƙi, suka harbe shi. Labari ya zo wa sarki an kashe ɗansa. Amsar da sarki ya bayar sai ce a da yaƙin ba shi da dalili, amma yanzu ya yi dalili. Haka balarabe yake. To suna da wannan halin ƙur'ani ya zo, sai suka ji ƙur'ani ya ce musu in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sai ce fa illam taf'alu, in ba za ku iya ba, walan taf'alu, dama ba ku isa ba. To balarabe ka ce bai isa ba, habba. Amma da ƙur'ani ya dinka cewa ba ku isa ɗin nan ba, ya suka yi? Allah sai suka shiru akan ba su iya. Allah ya ce kai qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithlihi ko bi mithli al-qur'an ko la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko za su yi taron dangi mutane da aljanu, Allah ce ba za su iya. Kuma gashi balarabe qur'anin su ma larabawan, to ku zo da shi mana. Akan ba su iya zuwa da shi ba, Allah ya ce mal'unina, tsinannu ne, aina ma thuqifu ukidu wa qutilu taqtila. Duk inda ku gansu ku kashe su, kun kashe banza. Amma haka balarabe ya haƙura, ai ka san ba wasa ya gani ba, fin ƙarfinsa aka yi. Shi ne ya ce haƙa'iƙuhu audat bi kulli mu'addal, kowa sai da ya haƙura, sai da aka kai kowa ƙasa. Ya ce sahaifuhu, takaddun ƙur'ani, lam tubqi qawlan li mubdili, ba su rage wa wani maɓannaci magana ba, ba abban mai kafar da zai ce ƙala ba. In suka karanta ƙur'anin suka yi shiru, zance ya gane. Lokacin da suka yi mitin, wai ƙur'anin nan me za a ce masa ne, a samu magana ɗaya. Wasu sun tunda an kasa zuwa da irinsa, wasu sai su ce waƙa ce, wannan su ce tsafi, wannan su ce bokanci, wannan su ce sihiri, wannan su ce majanun. To sai suka haɗu suka ce su yi wa ƙur'ani suna, su haɗa kai guri ɗaya. Walidu ɗan Mugira sai ya ce to kafin a yi mai sunan bari in je in gan shi. Yana nufin shugaban halitta. Ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wannan abin da ka zo da shi ka raba kan mutanenka kaza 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 kaza. Ya daɗe yana bayani, Annabi yana jinsa, bai ce masa ƙala ba, sai da ya gama sai ya ce to Walidu ni na ji naka, ni ma za ka ji nawa? Sai ce me zai hana? Kawai Annabi sai ce bismillahir rahmanir rahim. Kawai sai ya fara karanta suratul Fussilat. Walidu ya shiru, ƙur'anin nan dukan sai yake, dukan sai yake. Sai ya ji kamar zai musulunta, sai ya riƙe bakin Annabi yana mai magiya don girman zumunci ka bashi haka. Ya ce wallahi in ya ci gaba musulunta zai. Shi kuma musulunta ce baya so. Da ya dawo gun mutanensa, ce yaya aka yi? Sai ce kai, sai ya ce wannan littafin nasa, ce kun san tun na fi ku sanin waƙa? Suka ce haka ne. Ce wallahi ba waƙa ba ce. Na fi ku sanin sihiri? Suka ce haka ne. Ce wallahi ba sihiri ba ce. Na fi ku sanin bokanci? Suka ce haka ne. Ce wallahi ba bokanci ba ne. Suka ce to a ƙarshe dai wace matsaya za mu yi? Sai ce to a faɗi dai abin da ya fi kusa, amma ba don haka ɗin ba ne. Ce me ya fi kusa? Sai ce mu ce sihiri ne.
Ce kawai sai mu ce yana raba tsakanin ɗa da uba, in ɗa ya musulunta sun rabu da ubansa, to mu tsaya iya haka. To shine fa irin iya matsayin da suka iya yi. Haka Ƙur'ani ya dinka musu, ga tonan asiri, sai sun gama abinsu sai tona asiri. Ranar da Walidu ɗan Mugira ya faɗi kalma mara daɗi akan shugaban halitta, ya ce masa majanun, nan da nan sai ga Ƙur'ani ya sauka, ya ce nun, ka ji ma yadda aka buɗe ɗin nun, me nun? Ya balarabe zai iya yi wannan in ba wahayi ba? Ce nun, sannan aka yi rantsuwa wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ni'imar da Ubangiji ya maka kai ba majnuni ba ne. To sai aka dawo maganarsa ce wala tuɗi kulla hallafin mahinin hammazin masha'in binamimin utillin manna'in lil khairi mu'tadin athimin utillin, tsinuwa takwas, siffa takwas. Sai Allah ya ce ba'ada zalika zani. To shine tonan asirin. Ya ce to duk bayan wannan kuma ɗan zina ne. Waye je san ɗan zina ne? To sai ranar ce ba'ada zalika zani, ɗan zina ne ma. To kai yanzu a cigaba taɓa Ƙur'ani? To irin wannan fa Ƙur'ani ya dinka musu. Ya zo yana ɗan hahaɗa rai ya ce ai shi ba da shi ake ba. Allah ya ce sanasimuhu alal kurdum, zan mai shaida a hanci kowa ya gane shi. Allahu akbar. To wannan ba shine littafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mala ya ce fala nafsa, ba wani gunaguni illa kufiyatan, sai a ɓoye. Ko gunaguni za a kan Qur'ani wallahi sai an buya, ba a fitowa fili ayi. Inda mugutassi, a gurin mai ƙoƙarin ya suka ya fito fili ya mana in ya isa, sai dai a ɗan ɓuya ana ai wannan littafin kaza kaza, amma a zo fili a yi mana. Kuma wannan haka yake hayyo har gobe. Kai da Ƙur'ani zai kayu, turawan nan na yanzu da Yahudawa wannan za su ƙyale Ƙur'ani? Magashi ya gagara mala. Ina gaya muku sun tura 'ya'yansu sun yi karatun larabci mai zurfi. Yanzu bature ƙato in ya zo na larabci, laraba ma wallahi sai dai su shiru. Ba yahude in yana faɗa ƙa'idodin larabci wallahi sai dai ba laraban ya shiru. Sun yi nisa a larabci. Yau in za ka yi maganar larabci ba ka isa ba sai ka ɗauko ra'ayinsu. Har yau har gobe. Manya-manyan kafirai kitima-kitima, amma su ne manyan professors a harshen larabci, kuma dole duniya ta sara musu. Kuma sun yi ne don me? Don su ƙalubalanci ƙur'ani. Amma ya gagara, ya gagare su, ya gagare su. Allah ya samu dace. Alhamdulillah, alhamdulillah.